A yi ladabi a gaban sayyidul wujudi. To saboda haka idan za a faɗi manzo Allah, ba abin da ake nema irin ladabi. Malam, saboda tsadarsa a gun Allah. Shi Allah yake so. Duk girman sammai da kasai, ba abin da Allah yake duba sai annabi. Shine mahallu nazarin lahi, gurin da Allah yake kallo. Idan magana zai gaya wa bayi, shi fa yake gayawa. Ce kai kuma ka gaya musu. Duk wanda izo yayi surutu a gaban shugaba, ya yi laifi. Daka gurin maulidi, wallahi malam, waje ne da ake buƙatar samun taraki, a samu hauhawa, a samu tafiya, saboda an haɗu ne don a girmama abin da Allah ya girmama. An haɗu don a ambaci suna mafi girma cikin sammai da ƙasai. An haɗu don a ji labarin wata halitta da Allah bai taɓa yin irin ta ba fi ma mazaminar zamani, kuma ba zai kuma yin wannan halitta ba har a busa ƙaho. Yanzu banda kan annabi mutum ya yi sai faɗa ka? Eh, manzan Allah. Ka san al'imamul Jazuli mai dala'ilu, a ƙissarsa da ake faɗa, yana rubuta salati, yana rubuta salati, ya zo kan wannan salati da ake cewa a karama halƙika wasu raju ufuƙika, ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi. Wani guri sai hali ya ɗauke shi sai ya kwanta. Ai da ya tashi kawai sai ya ga a jikin takardar, ba shi ya rubuta ba, an rubuta fa huwa sayyidul awwalina wal akhirin. Sayyidul awwalina wal akhirin. Da muna tuno ma'anar abu, da mun daɗa girmama annabi. Sayyidul awwalina bin Harisa da suka tafi. Da suka je ku babu abin da biyo bayan su ma sai jifa. Kafar shugaban mu sai da ta yi jini akan ɗaukaka addinin Allah. Ya yi addu'a, Allah ya ce zai yaye masa wannan damuwa, zai rarrashe shi, zai ba shi haƙuri. Daga nan fa kissar Isra'i da Mi'raji ta zo. Wa ka taɓa jin ya tsallake sammai bakwai? Sai annabi. A dare ɗaya shugaban kaunu ya hau sama. Shiga sama fa ba zai yiwu ba fa sai ga annabi. Keta sama sai manzo Allah. Amma su mutane yawo suke a fili haka nan gurin. Amma shiga jawu sama'i, a je sama ta ɗaya, ice muka je ƙofar sama ta ɗayan, sai mala'ika Jibrilu ya ƙwanƙwasa. Wane ne? Ce Jibrilu ne. To kai kaɗai ne ko kana tare da wani? Ce ina tare da shugaba Muhammadu. To an ce a buɗe. Suka shiga sama ta uku, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai.
Suka wuce, aka je Sidratul Muntaha. Sunan wani guri ne, wata bishiya ce. Manzo Allah ya ce da na je Sidratul Muntaha, irin ado da Allah iyo Sidratul Muntaha, da za a tara halittar farko da na ƙarshe a ce ku zo ku yi bayanin kyan da aka ba wa Sidratul Muntaha saboda manzan Allah zai zo. Manzan Allah ya ce billahi lazi ba wanda zai iya siffanta wannan bishiyar saboda tsananin kyau. Wannan shine shugaban Isa. Za a faɗe shi, billahi lazi duk wanda bai ladabi ba sai Allah ya karya shi. Baka ji yadda Allah yake masa ba? Allah fa cewa yake ya Zakariya'u, ya Yahaya, ko ya ce ya Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya Ibrahim. Ko wani gun ma a shafe ya'un da dayin a ce Yusufu a'rid an haza. Ko amma ka taɓa jin an ce ya Muhammadu? Amma lan sai dai ka ji ya ce ya ayyuhar rasulu, la ilaha illallah, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassiru. Haka Allah yake ce masa. Isa wajen ambatan annabi daban yake, amma fa sai idan kana neman lafiya ga Allah, dan kana neman ku gama da Allah lafiya, to ka girmama masa wannan annabi, girmama masa shi. Hadisi ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya mutu yana shiga kabari, malam sai dai ya ana cewa ma za ta gulu fi hazar rajul, zo ka tashi kai mana bayanin wannan. Wallahi mutum yana tashi manzan Allah zai gani a cikin kabarin fa. Yi bayaninsa, yi bayaninsa. Annabi ya ce in dai mutum a ran nan Allah ya kaddara zai ci jarabawa, abinda za a je na cewa haza Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba. Shine kyakkyawa. Allah bai taɓa yin mai kyau kamar manzo Allah ba, bai taɓa yin mai kyau kyau dai a ce yanzu aka taɓa jin da Allah a tarihi an ce kana azharar launi? Eh, wallahi sai ka mutu baka taɓa jin wannan kalmar ba. Ka je duk littattafan duniya ka bincike su, so kake kawai yanzu ka ga wani mutum siffarsa an ce kana azharar launi. Wallahi babu, ni dai ban taba gani ba. To daga nan sai ka ce to bari matso gaba, wane ne a da'aja anjala ashkala a hadabal ashfari? Eh, ko ka taba ganin idon wani mutum ya hada wannan biyu? A ce yanzu kai ne a da'aja anjala ashkala a hadabal ashfari. Wannan idan manzan Allah ne. Kaga wannan idan nasa da ka ji an siffanta shi da haka, isa ka ji Allah ya kira idan annabin ko yana cewa laqad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Idansa. Isa ka ji Allah yana cewa ma zagal basaru. Eh, wannan idan fa ba fa ido na yake faɗa ba, ba naka ba, idan kamilu zati. Yi za ka ji ana cewa ma zagal basaru wa ma ɗaga. Shi ne wannan idan da Allah ya ce ni ne zan yi wa idan wannan aikin, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basiru.
Tsiran Allah da aminci sabbata a gare shi. Yasa 'yan uwana mata, Allah ya muku albarka. Wallahi kun cancanci yabo. Wani gari da muka je, kin yin shiru suka yi. Na ce to ni kuma wallahi ba zan yi lancan ba, sai dai ya dai baɗi. Haka wallahi duk wacce take surutu a gurin maulidin Annabi, to inda za ta yi wa kanta kiyamar laili ma kar ta zo gurin. Idan za a faɗi shugaba ba a magana. Annabin da kaga fa yanzu mai na faɗa ba su fa'idansa na faɗa ba, to wannan idan ka san irin aikinsa, idan da yake gani a haske yake gani a duhu. Eh, shugaba yana gani a ƙarfe 1 rana, yadda ike gani a ƙarfe 1 rana, to haka a ƙarfe 3n dare ko ƙarfe 1n dare haka yake gani. Duhu baya sa shi ya bai ga abu. Wannan kuma fa kaka ce wai ganin mu'jiza ne, a haka Allah ya halicci idansa. To kaga wannan ma ƙaramin aiki ne in akan wannan idan da ya ga Allah karewa ma Allah ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. To kuma idan da yake ganin gaba yake ganin baya ko a dalail ta yake Allahumma salli ala man kana yara man khalfahu ko kama yara man amamu. Gode wa Allah sosai. Kuma lallai da masu wa'azi da masu kasida da masu sauraro a nan gurin duk mukaminsu ɗaya. Za a samu wanda zai zo nan gurin don sauraron maulidin Annabi a cire wannan abubuwan. Wallahi tallahi sai ya fi kowa samun babban rabo, kuma yana cikin yan kallon nan saboda ya zo da niyyar ladabi tare da Annabi. Shi na faɗa jiya wani maulidi, akwai farago a gidan Annabi, wasu suka ce tinkiya ce, dabba ce dai a gidan, ba ta da turki a gidan Annabi. Idan shugaba yana gidan, to in ta tsaya haka ba ta ƙara motsi ba har sai manzo Allah ya fito waje. Dabba fa. To shi sa manzo Allah ladabi ake masa. Duk dabbar da take ganin mutane ta gudu, in ta ga Annabi matsowa kusa da shi take. Kaji haka mun muna gaya wa duniya kar a dinga giggiwa gaban manzan Allah wajen ladabi. Ko karatu kake biya wa mutane a littafi, za a faɗi shugaba, to fassarar ka tsaya ka san me za ka fassara da ita. Allah in ka faɗa ma wata kalmar, in Allah ya mutsutsuke ruhin mutum shikenan, Allah ya ƙona mutum kuma akan wani. Shi ba a faɗa masa kalma mara kyau. Yanzu baka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, ko farkon kira kenan a Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Kar in kuma jin wani musulmi ya ce ra'ina yau. Kuma da fa ana faɗar ta lami lafiya. Me yasa? Saboda ita kalmar Allah ya ce ba ta da taushi, akwai a tsaye take, ba ladabi a cikinta. Saboda akwai kalmar ru'unatu, wauta. To a cikin ru'unatu, wauta, akwai ra. A cikin ra'ina ma akwai ra. A cikin ru'unatu akwai an baki.
A cikin ra'ina akwai an baki ko? A cikin ru'unatu akwai nuni, a cikin ra'ina akwai nuni. Allah ya ce wannan kalmar na yi cancel ɗinta akan shugaba. Duk wanda ya ce masa ra'ina, na kona shi. Kuma fa abin da suke nufi da ita shine jimana, kamar mu a Hausa, wani jimana, yadda Allah mutum ya ce da babansa jimana. Eh, ba ka faɗa ma mahaifiya fa, malamin ka fa. To sai Allah ya ce wannan kalmar ya soke ta, kara faɗa wa annabi. Kalma fa, kalma. Shi sa babban saƙon da zan isan muku jama'a, kaga dai a filin duniyan nan kana rayuwa, baka san ran da zaka mutu ba, ko? Ko an gaya ma ran da zaka mutu? To ya kake ji in aka ce yau zaka mutu? Kan asuba labari ya zo cewa gobe ne za a sa ma likafani ka shiga cikin ƙasa gobe, ba gigicewa za ka yi ba? To waye ce kuma ba goben ba ne? Domin dai yau gobe akwai wanda suna nan suna yawon su a duniya, ba su san ma meye wata maganar mutuwa ba, amma wallahi kan yanzu suna nan a kabarinsu, kuma ba yadda za su. To kai da kake a wannan filin baka san baka da tabbas, to me ya kamata ka yi? Saboda za ka je wata duniya ne. To a ka'ida duk wanda zai dogo tafiya, ai kaga guzuri ne ya wajaba ko? To me guzurin lahira? Me guzurin lahira? Kai kowa dai ba zan ma faɗi guzurin ba, ka je kawai kai tafakkuri ka gani. Ka je kai tafakkuri, me ya guzurin lahira, me abin da za ka ɗiba? Ka san akwai waɗanda in an zo an je kabarinsu za a sa su, za a kawo kuɗi kamar miliyan 2 a zuba a cikin kabarin, a kawo irin cakulet ɗin nan manya-manya masu tsada a zuba masa, wayan yana jin yunwa ya ci. Kaji ƙarya ne wannan. Mala, akwai guzurin lahira yana nan. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba guzurin lahira sai annabi. Duk karatun da binciken da zaka yi, ka je ka gama binciken ka, amma sayyidul wujudi shine guzurin da zaka je wa Allah da shi. Sai ka je masa da annabi. An ka je da shi din ma, ya duba ya ga da zuwan da kai da shi da ladabi ka zo ma ko ba ladabi, ka iya harshenka a kansa ko baka iya ba, ka san me za ka faɗa a kansa ko baka sani ba. Mu ji tsoron Allah, mu girmama annabi. Yaran nan mu koya musu halayen shugaba, mu koya musu tarihin annabi, mu gaya musu yadda shugabanmu yake. Shine afdalul khalqi alal itlaq, shine mafificin halitta duka. Shi Allah yake so, shine Allah ya ce da shi: wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi yake da wannan. Shine Allah ya ce masa: inna fatahna laka fathan mubina liya min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shine Allah ya ce da shi: wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kowace aya ɗaya nan da na faɗa, sai a kwana ana bayanin martaba annaba ciki, bata ƙare ba. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wanda suka haɗa maulidin nan, Allah ya muku albarka. Su Sharif Ibrahim mai sunana Rafin Kuka, na yi farin ciki da na gan shi a nan. Eh, ɗan uwana ne. Saboda haka ina roƙon Allah ya saka masa da alkhairi da yadda Na gan shi a wannan guri ne farin ciki sosai. Ka san ana cewa anil mar'i la tas'al fasal an qarinihi. Saboda haka ina muku shaida cewa ku masoya manzo Allah ne. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku fatahi, Allah ya ƙara muku albarka. Yadda aka zauna lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa a gama taron nan lafiya. Allah kuma tukuicin da muke so ka ba mu soyayyar annabi. Ta ce shi ne muradin kawai, shi ne muradi. Ba wani muradi a gun Allah da tsada. Ko ka ce baka kuɗi, kuɗi ko ka ce ya baka ko baka ce ya baka ba, tun da ya halicce ka zai baka. Illa zuciyarka ce mai gudu, ce wai kai har yanzu bai baka ba. To shi a gurinsa da ya baka da ya hana ka duk abu ɗaya ne. To in ya baka ya ce jarraba ka yake, in ya hana ka ma ya ce jarraba ka yake. To shi a gunsa ainihin kyauta shine annabi. Ba ka yi faɗa ba? Ya ce laqad manna Allahu alal mu'minin yaushe iz ba'asa fihim rasula. Shi annabi shine in ya baka annabi to ya tabbatar yayi ma kyauta. To Allah ka ba mu shi, Allah ka ba mu shi. Amma in kuɗi ne ya halakar da mutum ma ya tattaka shi. Ya ba manyan kafiran duniya ba sun fi kowa kuɗi ba. Yanzu mai kuɗin duniya musulmi ne? Eh, musulmi ne. Amma san shugaba wallahi sai ya jarraba ka. Allah ƙara mana soyayya, Allah ba mu ganin girman annabi, Allah kaɗa kan al'ummar musulmi. Garinmu Kano Allah ya masa albarka. Eh, kafin a tashi daga taron nan ku dinga yi wa garin Kano addu'a. Yanzu duk inda aka yi taro, wannan garin namu na Kano yana buƙatar addu'a sama da kowane lokaci. Eh, a dinga yi wa Kano addu'a kar ta faɗa cikin mummunan yanayi. Allah muna roƙonka ka ƙara tsira da aminci ga wannan shugaba maɗaukaki da alayensa da sahabbansa masu girma da dukkan masoyansa a duk inda suke a kowane lungu da sako na faɗin duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.